Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dauda Kahutu Rarara ya yi magana kan sabuwar wakan da ake zargi ya soki Sheikh Ali Isa Pantami. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rara ya musanta cewa wakarsa ta yi magana kan Pantami, yana cewa ana ƙoƙarin janyo rudani. Fitaccen mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya musanta ikirarin cewa sabuwar wakarsa tana nufin tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin Sheikh Ali Isa Pantami. Rarara ya bayyana cewa mutane ne suka fara danganta waƙar da sunan Pantami domin haifar da rudani da cece-kuce tsakanin jama'a. A wata hira da ya yi da RFI Hausa, Rarara ya ce bai ambaci sunan Pantami cikin wakarsa ba, yana mai jaddada cewa abin da ya faɗa shine tambayoyi da ya yi wa wani malami ba tare da fayyace ko wane ne ba. Sabuwar waƙa ta bata shafi Sheikh Pantami ba, mutane ne kawai suka danganta shi da domin tayar da rudani. Na ce kawai malam kana da gida a Wuse, Maitama, a Asokoro, Jabi da kuma Jedda. Malam, an baka su kyauta ne, ka saya da kuɗinka ne, ko kuma an baku su ne a matsayin zakka? Kalaman Rarara na zuwa ne bayan waƙar ta haifar da muhawara a kafafen sada zumunta, inda wasu suka yi zargin cewa saƙon waƙar na nufin Sheikh Pantami, sai dai mawakin ya ce irin wannan fasarorin rayoyin mutane ne, ba abin da waƙar ke bayyana kai tsaye ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.